Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya jagoranci wato karɓar wasu 'yan majalisu guda takwas a jihar Sokoto domin dawowa jam'iyyar ADC. A yanzu haka dai jam'iyyar ta ADC ta yi babban kamu a jihar ta Sokoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel ɗinmu mai albarka ta Taskar Malamanmu. A wannan rana za mu tattauna dangane da batun yadda jam'iyyar ADC ke ci gaba da samun karɓuwa a Najeriya, musamman ma jam'iyyar da take samun manya-manyan jigajigai 'yan majalisu, sanatoci da kuma gwamnoni. Yanzu haka dai a jihar ta Sokoto 'yan majalisar wato guda takwas ne suka yi tsalle suka shiga jam'iyyar ta ADC. Kuma ana ci gaba da tattaunawa da wasu saura daga cikin 'yan majalisu da dama da kuma ake tsammanin suke da ƙudurin shigowa wannan jam'iyya ta ADC. A yanzu haka dai za a iya cewa an samu gagarumar nasara wajen samun wato 'yan majalisar dokoki na jihar ta Sokoto. Na farko dai akwai Hon Abubakar Magaji Bodinga North Voice, sai kuma Hon Habibu Halilu Madaci, wato da ya fito daga Isa, sai kuma Hon Bashir Isa Jabo Tambuwal, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun jihar da suka shiga jam'iyyar ta ADC. Akwai Hon Buhari Haliru Yariman Sokoto North 1, akwai kuma Hon Nasiru Adamu Gwaranyo, shi ma na ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga wannan jam'iyya ta ADC. Hon Awaisu M Aliyu Gada West yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shigo wannan jam'iyya ta ADC. Hon Atiku Liman Gande Silame, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wato daga ƙaramar hukumar Silame da ya shiga wannan jam'iyya ta ADC. Hon Abdullahi Muhammad Randa Tureta, wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Tureta, wanda dukansu gaba ɗaya yanzu guda takwas ɗin nan suna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gan kuma suka shiga jam'iyyar ta ADC, duka dai a ƙarƙashin kulawa ta Aminu Waziri Tambuwal. Yanzu haka dai hankula sun karkata dangane da yadda jihohin Najeriya ke ci gaba da canza sheƙa zuwa ADC, duk da ƙalubalen da jam'iyyar ta ADC ke fuskanta na rigimar shugabanci da kuma tarka-tarkar da take gabanta da hukumar zaɓe. Amma dai ana kallon cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci, bayan da aka gudanar da zanga-zangar lumana ofishin INEC ɗin da ke Abuja, da kuma aka yi kira na musamman domin duba yiwuwar yin adalci ga wannan kira, ana dai kallon cewa jam'iyyar ta ADC na fuskantar ƙalubale ne, kasancewar ta yanzu ita ce babbar jam'iyyar adawa mai ƙarfi, domin kuwa tuni an gama lashe PDP da wasu sauran jam'iyyu. A cewar dai masu zanga-zanga, ana ƙoƙarin maida Najeriya kan turbar jam'iyya ɗaya. Wannan shine babban dalilin da yasa suka garzaya domin ci gaba da miƙa ƙorafe-ƙorafensu. A yanzu haka dai jam'iyyar ADC na ci gaba da mamaye faɗin arewacin Najeriya, haɗa wasu jihohi a kudancin ma ana ci gaba da komawa jam'iyyar ta ADC. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa dai jam'iyyar ta ADC na iya ba da gagarumin gudunmawa, ta ka iya kuma kawo canji na gwamnatin APC. Wannan dai na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake kallon cewa ba a ɗauki jam'iyyar ta ADC da wasa ba, duk da kasancewar ana hangen cewa irin su Kwankwaso, Atiku, Peter Obi ko iya su biyu ma suna iya kawo ƙuri'un da za su iya linka na jam'iyyar ta APC. Sai dai kamar yadda masu iya magana kan ce, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Ku duba ku bayyana mana ra'ayinku dangane da yanayin yadda kuke kallon tafiyar ADC ɗin.